Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, daga gare ka muke, kuma gare ka za mu koma wajib, da mun ƙi da mun so, komawa gare ka ya zama tilas a gare mu, domin alƙawarinka ne na kullum nafsin za'iqatul maut, kuma daga ƙasa ka samar da mu, kuma gare ta za mu koma ko ba daɗe ko ba jima. Muna alhinin sanar da ku rasuwar mahaifiya a gurin fasihin mawaƙi wanda aka fi sani da Aminu Ladan Alan Waƙa, wato Hajiya Bilkisu Sharif Adam, wacce aka haife ta a shekara ta 1951, kuma Allah ya karɓi rayuwarta a jiya shekara ta 2021. Mahaifiyar Aminu Alan Waƙa ta rasu tana da shekaru 70 a duniya. Muna roƙon Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ji kanta da rahama, ya sa Aljannatul Firdaus ta zama makoma a gare ta, sannan iyalanta da ta bari, Allah ya ba su haƙuri gami da juriyar wato rashin wannan baiwar Allah, masoya ga manzo sallallahu alaihi wasallam. A yau insha Allahu, wato 3 ga watan Agusta shekara ta 2021, wato da safe za a yi jana'izarta a can unguwar Maidile da ke cikin birnin jihar Kano. Wato Hajiya dai ta yi fama da rashin lafiya, wanda ƙarshe dai Allah ya yanke mata wahala. Muna roƙon Allah ya sa mata lahirar tafi nan. Allah Ubangiji ya kyautata bayanta, ya kuma kyautata makwancinta, ya kuma haska kabarinta, ya sa Aljannatu Firdaus ta zama makoma gare ta. Allah, muna tawassali da kyawawan sunayenka, kai mata rahama. Kowa dai kamar yadda ya sani, Aminu Alan Waƙa wato ba baƙon mawaƙi ba ne, mawaƙi ne wanda ya shahara kuma bayan ya daɗe a wannan masana'anta ta fannin waƙoƙi, wanda yanzu waƙoƙinsa sun shiga cikin wasu fanni daban-daban na jami'o'i wanda ake nazartar su kuma ake yin jarabobi ko kuma jarabawa a kansu a harshen Hausa, domin ƙwarewarsa wajen iya sarrafa zance da harshen Hausa, wanda a yanzu ake gani tamkar babu mawaƙi da ke iya sarrafa harshen Hausa wato a waƙoƙi irin na zamani kamar shi ɗin Aminu Ladan Alan Waƙa. Cikin ikon Allah, Malam Aminu Ladan Alan Waƙa a yanzu haka yana karɓar ta'aziyya daga dubban al'umma wato na rasuwar mahaifiyarsa, sakamakon yana cikin alhinin wannan babban rashi. Da fatan kuma za ku miƙa naku ta'aziyyar gare shi kai tsaye domin jajanta masa gami da yi wa mahaifiyar tashi addu'ar samun rahamar Ubangiji. Mutuwa dama dai riga ce kuma tana wuyan kowa, in ma kana ganinta ko ba ka ganinta, tana zuwa bagatatan da zaran lokaci ko sa'i yayi. Muna masu amfani da wannan dama domin ƙara tunatar da al'umma, tunda Allah ya saka mun zo kan wannan gaba. Jama'a, mu ji tsoron Allah. Jama'a, mu kiyaye harsunanmu. Jama'a, mu kiyaye gabanmu. Jama'a, mu kiyaye Allah domin Allah ya kiyaye mu. Jama'a, mu ji tsoron Ubangiji, mu bi dokokinsa domin Allah Ubangiji ya tausaya mana, ya mana rahama. Jama'a, mutuwa gaskiya ce, tsufa gaskiya ce, jama'a, cuta ita ma wajibi gaskiya ce. Jama'a, to mu sani Allah na iya jarabtar wato ɗayanmu ko kuma ɗaya daga cikinmu daga cikin irin waɗannan al'amura. Mu gane cewa ita wannan rayuwar ƙalilan ce, wato duniya ba komi ba ce face wata 'yar kasuwa da aka turo ka cirani domin ka koma zuwa ga gidanku. Jama'a, mu ji tsoron Allah, domin dai a wannan duniyar babu wani babban wa'azi da za a yi maka face a ce ka ji tsoron Allah, domin shi tsoron Allah shi ne farko akan komi. Idan ka ji tsoron Allah ka yi haƙuri, to sannu a hankali sai ka zama cikin waɗanda suka dace da rahamar Ubangiji daga nan duniya zuwa ranar gobe kiyama. Allah ya Ubangiji ka ba mu aminci. Allah ya Ubangiji ka kare mu da karewarka, ka tsare mu da tsarewarka. Sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin abin hawa, sharrin abin ƙi, sharrin abin da muke gani da wanda ba ma gani. Allah ka yi mana katangar ƙarfe da hijabi tsakaninmu da shi. Allah ka zaunar mana da ƙasashenmu na musulmai lafiya, ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka tarwatsa kafirci da kafirai. Amin ya hayyu ya qayyum.
Amin ya hayyu ya qayyim, amin ya hayyu ya qayyim. Barkanku da zuwa Taskar Online TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku al'amuran da ke faruwa a faɗin duniya. Ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin ankarar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.